Shugabannin Rasha da Amurka sun tattauna yaƙin Iran da na Ukraine. Amurka ta ce ta kashe dala biliyan 25 a yakinta da Iran. 'Yan tawayen Abzinawa sun sha alwashin kifar da gwamnatin sojin Mali. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya tattauna ta wayar tarho da takwaransa na Amurka Donald Trump, kamar yadda mai bashi shawara kan harkokin diplomasiyya Yuri Ushakov ya shaidawa manema labarai a ɗazu. Ya ce shugabannin biyu sun fi mayar da hankali ne kan yaƙin Gabas ta Tsakiya a tattaunawa da suka shafe lokaci suna yi. Ushakov ya bayyana cewa shugabannin sun dubi batun halin da ake ciki dangane da Iran da kuma yankin tekun Fasha gaba ɗayansa. Ya ƙara da cewa Putin na ganin matakin Donald Trump na tsawaita tsagaita wuta da Iran ya dace, domin hakan zai ba da damar ci gaba da tattaunawa. Ya kuma ƙara da cewa tattaunawa ce hanyar da za ta warware duk wata matsala tsakanin ƙasashen tare da kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Kotun Kolin Amurka ta saurari shari'ar yunkurin gwamnatin shugaba Donald Trump na hana bakin haure 'yan Siriya da Haiti zama a ƙasar. Wasu alƙalai masu ra'ayin mazan jiya sun nuna cewa za a takaita abin da doka za ta iya yi idan har Trump ya ci nasara a shari'ar. Wannan shirin yana baiwa mutane daga ƙasashen da ke fama da yaƙi ko bala'i damar zama da aiki a Amurka na ɗan lokaci. Gwamnatin na ɗaukaka ƙara ne kan umarnin ƙananan kotuna da suka hana ma'aikatar tsaron cikin gida gaggauta kawo ƙarshen shirin. Idan kotun ta amince da buƙatar Trump, mutane miliyan 1.300 daga ƙasashe 17 ne za su iya rasa wannan kariya, kuma watakila a kore su daga Amurkar. Tsohon daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ta FBI James Comey ya gurfana a kotu a yau Laraba a shari'ar da ake masa kan zargin yi wa shugaba Donald Trump barazana. Wato an gurfanar da Comey ne a jihar North Carolina, kuma bai amsa cewa ya aikata laifi ba a kotun. Ana zarginsa da yi wa Trump barazana ne dangane da wani hoto da ya wallafa a shafukan sada zumunta a bara, wanda ke ɗauke da lambobin 8647 da wasu ke cewa na yi wa Trump barazana. Ita ma ma'aikatar shari'ar ta ce waɗannan lambobin na nuni ne da barazana ga Trump, wanda shine shugaban ƙasar na 47. Sai dai Comey ya ce ya ɗaukaka ko kuma ya ɗauka lambobin saƙon siyasa ne kawai, ba kira ga tashin hankali ba, kuma ya goge hoton a lokacin da ya ga suna fassara shi da wani abu na daban. Wannan shine karo na biyu da ake gurfanar da Comey cikin shekara guda. To labaran na zuwa muku ne daga nan Jamus. Babban jami'in kuɗi na Pentagon ya bayyana cewa kawo yanzu Amurka ta kashe zunzurutun kuɗi dala biliyan 25 a yaƙi da Iran. Wannan dai shine bayani da 'yan Democrat suka daɗe suna nema, musamman ma daga wajen ma'aikatar tsaron ƙasar. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa 'yan jam'iyyar Democrat a majalisar su ne manyan abokan gaban da ƙasar ke fuskanta. Hegseth ya faɗi haka ne yayin da yake amsa tambayoyin 'yan majalisa a ranar Laraba karo na farko tun bayan da Donald Trump ya fara yaƙi da Iran. Har ila yau ya shaidawa kwamitin sojin na majalisar wakilai cewa za a ƙara kasafin kuɗin Pentagon na shekara mai zuwa, inda zai kai adadin da bai taɓa kasancewa ba na dala tiriliyan 1.5. Rahotanni da ke fitowa daga Mali na cewa 'yan tawayen Abzinawa na ƙasar sun bayyana cewa za su ƙwace iko da gwamnatin mulkin soji. 'Yan tawayen sun kara da cewa suna da niyyar ƙwace arewacin ƙasar bayan manyan hare-hare da suka kai kan gwamnatin sojin a ƙarshen mako. Masu neman ɓallewan tare da haɗin gwiwar 'yan jihadi sun kai hari mafi girma a ƙasar cikin kusan shekaru 15, inda suka halaka ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Shugaban gwamnatin sojin ƙasar Assimi Goita, wanda bai bayyana ba a bainar jama'a tun tsawon kwanaki 3, ya ce a halin da ake ciki gwamnati ce ke da iko a ƙasar bayan da ya bayyana a karon farko. Sai dai kakakin ƙungiyar haɗin gwiwar ta masu neman ɓallewar ta Abzinawa, ko kuma wacce Abzinawa ke jagoranta, wato Azawad Liberation Front, ya shaidawa AFP a yayin wata ziyara a Paris a yau Laraba cewa gwamnatin za ta faɗi ko ba jima ko ba daɗe. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ka Salihu Adamu Usman da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku ji cewa wasu mutane a jamhuriyar Nijar sun ɗauki gabaran agazawa mutane da iftila'in gobara ya laƙume dukiyoyi a wani yankin Agadez mai iyaka da ƙasashen Libya da Chadi domin rage musu raɗaɗin rayuwa.
Ita kuwa Najeriya ta kasance tsawon baya nahiyar Afirka wajen kyankyashe sabbin masu horar da 'yan wasan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa tun daga tushe. Ta amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Takaddama na ƙara kunno kai a jihohin da gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya sakamakon matakin gwamnonin na ayyana mutanen da suke so su gaje su a zaɓen baɗi ba tare da baiwa sauran manema kujerun damar nuna bukatunsu a fili don shiga cikin jerin 'yan takara ba. Batun da waɗanda aka daƙile ke cewa ana take musu 'yancinsu na siyasa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Sannu a hankali dai ana ƙara samun gwamnonin jam'iyyar APC da ke fitowa ƙarara a fili su kalli idanun ɗimbin mutanen da suka nuna sha'awar takarar neman gwamna a zaɓen da za yi a shekara ta 2027, inda suke ayyana mutum guda da suke son shine zai gaje su. Abin da suke so shine kada ma a yi zaɓen fidda gwani, domin kuwa sun naɗa nasu. Kama daga gwamnan jihar Nasarawa da ya ayyana Sanata Ahmed Aliyu Wadada, ya zuwa jihar Borno da gwamna Zulum ya ayyana Mustapha Gubio. A jihar Legas ma haka lamarin yake, inda gwamna Sanwo Olu ya ayyana Obafemi Hamzat. Haka batun yake a jihar Gombe. Tuni ake nuna 'yar yatsa a kan shin zaɓe ne ko dai naɗi jam'iyyar APC ke sanyi. Ambasada Haruna Ginsau shine sakataren kuɗi na jam'iyyar APC da ya ce ka'ida ce da ke cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta APC.
A shirya mun consensus a tun 1999 ma da aka dawo da demokradiyya a ƙasar nan, aka yi adopting consensus, kuma yana cikin constitution, wato tsarin mulki na dukkan yawancin jam'iyyun Najeriya. Hanya ce ta samun maslaha don a guji cece kuce da gutsuru tsoma da sauransu.
To sai dai tuni aka fara samun waɗanda ke nuna kowa yau fa ya san naƙi. Domin a jihar Nasarawa, duk da ayyana Sanata Ahmed Aliyu Wadada, an fara samun rabuwar kawuna, inda tsohon Sufeto Janar Muhammad Adamu ya sayi takardar neman takarar gwamna. Urban Mafa Mala shine mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓen IG Muhammad Adamu.
Demokradiyya muke yi a Najeriya, kuma demokradiyya ta ba wa kowaye dama ya zaɓi ra'ayinsa. Za mu shiga takara ƙato bayan ƙato, katuwa bayan katuwa, primary elections na APC a Nasarawa State, wato zaɓen fidda gwani. Shi gwamnan Nasarawa State, His Excellency Engineer Abdullahi Isli, ya ayyana Sanata Ahmed Aliyu Wadada a matsayin takarar da shi zai so ya gaje shi. Wannan zaɓi nashi ne, amma zaɓi nasa bai zama zaɓi na al'umman APC gaba ɗaya da kuma al'umman Nasarawa State gaba ɗaya ba.
Shin wannan tsari na ayyana ɗan takara dimokuraɗiyya ne ko dai naɗi? Ko menene hatsarin da ke tattare da hakan? Imran Wadanas masani ne a fannin siyasa da dimokuraɗiyyar ƙasar.
Lalacewa ce da ƙarshen demokradiyya ya zo. Me ya kawo a ce gwamnoni su suke cewa wani zai mana sanata, wani zai mana majalisar tarayya? Su haka aka yi masu? Inda haka ake yin demokradiyya, da yanzu demokradiyya bata zo haka ba. Wai ana demokradiyya a ce sai wanda aka zaɓa ko ake so shine za a ba kujera. Wai ana demokradiyya za a ce in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka tafi ka ba mutane wuri. Kaga wannan ba demokradiyya ba ce. Wai ana demokradiyya sannan a ce kawai duk wanda ke kan kujera ya wuce. Wai ana demokradiyya a ce sai wanda aka zaɓa ko ake so shine za a ba kujera. Wai ana demokradiyya za a ce in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka tafi ka ba mutane wuri. Kaga wannan ba demokradiyya ba ce. Amma daman ka san daman abin da duk kasa shi yake fita. Akuya ba ta haihuwar kare, haka kare kuma ba ta haihuwar akuya.
Jam'iyyar ta APC dai ta cika ta batse, inda wannan al'amari ke zama ɗan kuka ga jam'iyyar da ke ja mata jifa. Musamman dagewa na ayyana wasu zaɓaɓɓu ga gwamnonin da suke son su gaje su. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a wannan lokaci dai da guguwar siyasa ke kaɗawa tarayyar Najeriya, tuni wasu 'yan siyasa suka fara sauya sheƙa daga jam'iyyunsu na asali zuwa wata da suke ganin za ta ba su damar yin takara. Sanadiyar daƙile wannan buƙata ta sa jam'iyyun da suke ciki. Jihar Jigawa ma ba a batta a baya ba kan wannan batu. Ga wakilinmu Zainab Rabaringin da ƙarin bayani.
Yayin da ake kallon cewa guguwar canza shekar na iya shafar jam'iyya mai mulki a tarayyar Najeriya, wato APC, tun daga tarayya zuwa jihohi.
Hakan kuma 'yan jam'iyyar ta APC na cewa san ba haka ba ne, kamar yadda Mai Kuɗi MK, shugaban jam'iyyar APC na jihar Jigawa, ya bayyana min cewa ana fita daga wasu jam'iyyu ne zuwa jam'iyyar ADC, ba kamar yadda ake yayata cewa ana fita daga jam'iyyar ta APC ba. Dr. Aminu Magaji Gumel shine mai magana da yawun jam'iyyar ADC a jihar Jigawa.
Akan irin rashin ingantaccen shugabanci da mai da ƙasar baya da rashin samar da tsaro da dai abubuwa da yawa wanda duk jama'a su ne shaidu su suke gani, kuma fusatar su ce ta sa su ma shugabanni waɗanda suke yi don al'umma suka ga cewar ya kamata su fusata su zo su dunkule guri guda domin nema wa talakan Najeriya mafita.
Canza shekar wanda ke zaman alamar sosa zuciya ta sa jam'iyyar ta APC a jihar Jigawa ta gaggauta kafa kwamitin da zai lallaso tare da sasanto tsakanin magoya bayan jam'iyyar da ake kallon ba a yi musu daidai ba. Malam Umar Namadi shine gwamnan jihar Jigawa wanda aka zaɓe shi ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC.
Mu a matsayin mu na 'yan siyasa, ko mutum da ya ba mu so ya bar mu. Duk mutumin da ya bar APC a jihar Jigawa a wannan tsarin na yanzu, to barin su ya fi alheri da zaman sa ciki. Domin in ya zauna za mu rufe ƙofa da shi, mu yi sirri, kuma ya je watsa da sirrin, da sirrin.
Sai kuma batun da ya kunno kai na rikicin shugabanci a sabuwar jam'iyyar ta ADC. Ina wannan batu ya kwana?
Dukkan shugabancin da aka samar an bi dukkan tsari na matakai da shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa ya tanadar. Illa iyaka na sani cewar saboda farin jinin da jam'iyyar ta yi da tumbatsa da ta yi da jama'a, manya-manyan 'yan siyasa da suka shigo da manya-manyan jam'iyyu da suka narke suka shigo ta, to dole ne zai a ɗan sami adjustment, wato canje-canje a tsari na shugabanci.
Sai gashi dattawan jam'iyyar APC da jihar Jigawa sun bayyana aniyarsu na siyawa shugaba Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya tare da gwamna Umar Namadi fom na cikewa domin sake takara. Shugaban jam'iyyar na APC, Malam Mai Kuɗi MK, ya bayyana hakan a wani jawabi da ya na Turanci.
We support and endorse His Excellency President Bola Ahmed Tinubu.
Da amanna mun kuma amince tsayawar shugaba Ahmed Tinubu a karo na biyu. Za mu siya mishi fom tare da shi da gwamna Umar Namadi.
We are going for consensus.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. Tumadalla. Yayin da aikin shimfiɗa layin dogo daga Kanon Dabo Najeriya zuwa Maraɗin Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da gudana, hukumomin Jamhuriyar Nijar sun ƙudura niyyar faɗaɗa hanyar har zuwa Yamai, babban birnin ƙasar, zuwa yankin gabashi har zuwa Zindar da Difa, domin ƙara haɓaka hanyoyin kasuwanci ga al'ummomin ƙasashe makwabta. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya haɗa mana rahoto a kai.
A jawabin da ya yi ga manema labarai a wani mataki na sanar da irin ayyukan da ke a gaban ma'aikatarsa ta suhuri da kuma burin da suka sa wa gaba, ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ta Nijar, Kanal Abdulrahman na Amadu, ya taɓo batutuwa da za su ba da damar a nan gaba a inganta harkokin suhuri, kama daga na ruwa, sararin samaniya da ma fanni na jiragen ƙasa, wanda yanzu haka aikin shimfiɗa layin dogo na Kano zuwa Maraɗi ke ci gaba da gudana.
Parce qu'on a des projets. Si le chemin de fer vient.
Idan hanyar jirgin ƙasa ta iso Maraɗi, lalle za mu yadda za ta fice zuwa Yamai ta hanyar Doso. Domin daman a fannin ƙungiyar IOS muna da tsari na shimfiɗa layin dogo domin ya haɗa manyan biranen ƙasashen uku da kuma birnin Lome na ƙasar Togo. Sannan muna da buri na yin hanyoyin express, kuma ganin yadda Yamai ke kusa da waɗannan ƙasashe, idan jirgin ƙasa ya fito daga ƙasashen IOS to ya kamata ya fice zuwa Maraɗi. Don haka a matsayinmu na waɗanda ba mu da maƙwabtaka da teku, ba za mu tsaya nan kaɗai ba. Za mu fice da wannan layin dogo zuwa ga iyaka da ƙasar Chadi, domin ƙasar Chadi na da wannan buƙata, har ma zuwa ga tashar ruwan Kamaru. Domin ba da jimawa ba mun samu tawaga daga tashar ruwan Duwala ta ƙasar Kamaru da suka zo muka tattauna, inda suka ce sun lura akwai 'yan kasuwa na Nijar da yanzu suke amfani da tashar ruwansu.
De leur port par des Nigériens.
Bayan ma ga wannan hanya da za ta fito daga Najeriya da kuma na ƙasashen IAS, akwai kuma sabuwar yarjejeniya da Nijar ɗin ta kulla da ƙasar Algeria bisa wannan batu na shimfiɗa layin dogo daga ƙasar ta Algeria zuwa birnin Agadas, sannan a yi tashar fako ta Agadas domin kaya su rinka sauka a nan, wanda a cewar Isufu Bubakar Kado, mai sharhi kan harkokin tattalin arziki, lalle batu ne da suka daɗe suna jinsa, inda ya ce amma idan har hakan ta faru to zai kawo walwala ga fannin tattalin arziki.
Tun muna an yara ake zancen wannan hanyar. To yau gashi dai a kwana a tashi tana nan an fara yi, sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya sa abun ya zama daidai. Allah ya sa kan wasu kuma su zo su shiga su gurɓace harkar. Saboda ka san shi alaƙar mu da Najeriya, akwai ƙasashe kamar su horon ba su son wannan alaƙa, duk wanda za su yi su ɓata ta sun sani. Ba yau ba suke neman su wargaje alakan mu da Najeriya. Kenan ya kamata a riƙe abun da ƙarfi, da su 'yan Niger da su 'yan Najeriya, mu riƙe shi da ƙarfi, kan mu yarda a wace muna wannan abu. Shine ke haɗa zumunci, kasuwanci ya bunƙasa.
A fuskar ƙungiyoyin fararen hula irin su Adrodev da Alhaji Dauda Tankama ke jagoranta, masu fafutukar kare hakkin jama'a sun ce su dai burinsu shine na ganin an kirkiro inda matasa za su samu ayyukan yi kuma kasuwanci ya bunƙasa.
Mu gare mu ci gaba ne, tunda ƙungiyar mu dama kare hakkin na ado ne, ci gaban ƙasa, ci gaba ne gare mu, alheri ne. Muna wannan fata a zo a yi wannan tashar jirgin ƙasa wanda aka ce ma Porsec, kuma guri da suka sa zakkuwa ya mai da zuwa Zandar, Difa, hatta game da ta Kamaru. Alhamdulillah, duk abin da za a yi a rage zaman banza, 'yan kasuwa su bunƙasa, matasa su samu aiki, wallahi muna farin ciki da shi, muna murna da shi. Ko menene za a yi wanda zai sa kasuwanci bunƙasa, manoma su samu amfani, makiyaya su samu, matasa su samu, sai mu ce alhamdulillah. Nan gaba akwai abubuwa da yawa wanda za su saukowa da rangwame wanda talaka zai amfani da su.
Ministan kula da harkokin suhuri na ƙasar ta Nijar ya kuma taɓo batun yadda za a yi domin gudanar da sufuri ta ruwa daga Gaya zuwa Yamai, sannan ga batun sabunta filin tashi da saukar jiragen sama na Damagaram, inda jirage za su rinka sauka suna shan mai suna wasu gyare-gyaren su, domin Nijar ɗin na da burin samar da mai na jirage a nan gaba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda bayan ibtila'in gobara da ya laƙuma tarin dukiyoyin jama'a a yankin Kawar mai iyaka da ƙasashen Libya da Chadi, waɗanda suka haɗa da dabbobi da kayan abinci. Wasu mutane sun ɗauki gabaran agaza waɗannan mutane da asarar ta shafa domin rage musu raɗaɗi, kasancewar suna zaune a tsakiyar Sahara mai tazara sosai da Agadas. Ga wakilin Mutala Amadu da ƙarin bayani.
Tallafin dai da garin Anai cikin yankin Kawar ya so samu game da iftila'in gobara da ya laƙume gonakan dabino, garake, dabbobi da wasu dukiyoyi na al'umma ya zo daidai lokacin da al'umma ke buƙatar sa. Saidu na mata, shugaban ƙaramar hukumar Dirku da ya karɓi taimakon, cewa ya yi.
Gobara ce wadda ta tashi ta kawo babbar ɓanna a cikin garin Anai, inda dukkan mutane abin da suka milka, amma abinci, bisashe, shibkoki, dabino suka shiga cikin wani halin konewa. Don ka bisa haka na muka yi bakin cikin abin da ya faru, masifa ce wadda Allah ya kawo. Bayan shi ne muka ba jama'a kira jama'a duka ɗan uwa wanda suke cikin gunduman duka ƙasar Nijar gaba ɗaya, don ka su kawo tallafi bisa ga wannan population wanda suka ɓadda komai nasu.
Yankin Kawar yanki ne da ke tsakiyar Sahara, yankin kuma da ke da iyaka da ƙasar Libya da Chadi. Sun soma samun tallafi daga ƙungiyoyi da al'umma, tallafin kuma da aka soma ba da shi a gaban hukumomin jiha da sarakan gargajiya, inda suka ƙara kira ga waɗanda ke iya taimakawa. Saidu Hamidu, mataimakin magatakardar jiha da ya wakilci gwamnan jihar Agadez, ya yi ma DW ƙarin haske.
Wurin cooperative kin mutanen Kawar mun zo mu karɓi wata kyauta da ƙungiyoyi da mutane suka yi saboda wani mutanen Annai da suka samu bala'in gobara, kai babba hasara ta kaya, amma dai alhamdulillah ba a yi rashin rai ba. Kenan dai duk wanda ya ji labari, duk daidai gwargwado abin da ƙoƙarin da yake kawo yana zuwa ya ba da, kuma Allah ya yi musu albarka. Yan Nijar akwai tausayi gare shi, duk inda da duk dan uwar shi shiga cikin wani hali, daidai gwargwado mutane in ma abinci ne gare suna raba. To da yake wanga an yi banna, gobara ta yi banna sosai, muna roƙon duk wanda ko dala ko dala biyu ko abinci ke ga mutane duka su kawo a taimaka a kan mutanen nan taimako, su samu su ma su ɗan raka waɗanda suka rasa harakokin sana'o'insu, su ma a ba su ɗan abu su sake wata sabuwar sana'a, kuma su samu abinci gidajensu, mahallinsu da suka hasara, kuma su ma su samu su ɗan gina wani inda za su laba.
Ƙungiyoyi da al'umma sun amsa kira gami da iftila'in gobaran da ya kawo asara mai yawa ga musamman garin Anai da suka shahara ga noman dabino a Nijar da magaraken da suke tunkaho da su wajen samun abincin bakin su, kasancewar suna nesa da garin Agadez. Abdullahi Elijah Ahmadu, magatakarda a ɗaya ƙungiyar da suka tallafa ma yankin na Kawar, ya ce wannan nauyi ne da ya rataya a kawunansu na taimakawa al'umma.
Ga aikin da muke yi, akwai abin da ake cema responsabilité sociétale. Kenan ya kamata duka société, kowace iri ce, in tana aiki cikin jiha, ba ma sai an samu na ibtila'i ba, ya kamata ya zamanto.
'Yan ƙasa su ga a ƙasa, su ga lalle an zo ana aiki cikin jihar su, kuma su ga da suke hudda arziki cikin jihar su, kuma suna kai musu taimako kuwa.
Ga dai ra'ayoyin wasu mazauna yankin da abin ya faru gare su.
Dan asalin ƙasa a nai ne, hasi da kinkafa da abinci sosai. Mun gode musu da mutanen al'ummar Kawar wanda suke zamne a nan Agadas suna ta kawowa taimako.
Kawar ma cikin Anai ne, amma alhamdulillah mun samu tallafi yadda ya kamata.
Kamar da mi da mi kuka samu?
Bon, an samu hatsi, an samu shinkafa, an samu kuɗi ma, alhamdulillah babu laifi. Muna godiya sosai al'ummar Nijar.
Ƙarshen rahoton kenan.